A yanzu nan za ku ji wasu manya-manyan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Kano, inda Sheikh Alkali Zaria ake ta mamaki, inda har yanzu bai ce komai ba game da takaddama ko mu ce cece kuce da ake ta fama da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren rikicin malamai da yake faruwa. Irin wani abubuwa ba sababbin abubuwa ba ne a cikin wato arewacin Najeriya, amma ba za ka taba ji a ce a kudancin Najeriya ana samun matsatsalu irin wannan ba. Ko mafi yawanci an fi samun wannan matsatsalu da malaman Izala da kuma malaman Tijjaniya, wasu kuma inda suka ce malaman Izala da kuma malaman ɗariƙa. Mutane da yawa suna ta matuƙar mamaki, inda suke ta cewa bai kamata a dinga wannan cece kuce ba, kamar yadda kowa ya fuskanci cewa yana kan nashi daidai, ma'ana yana kan aƙidarsa daidai, bai kamata a ce kuma a zo a dinga tada rikici ko kuma tarzoma ko wani abu makamancin hakan ba.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, giginya ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kuma baƙo bai san inuwar dutse ba sai rana ta ritsa shi.
Sheikh Alkali Zaria bai tofa albarkacin bakinsa ba, amma inda wasu da suke ganin cewa tamkar fa yayi daurin talala ne game da cece kucen da ake ta yi, inda ake cewa idan ya tashi bayyana nahi fa zai bayyana mai zafi, wanda kuma mutane da yawa tabbas sun yarda da hakan kuma sun san wane ne shi, musamman ma ta ɓangaren faɗar gaskiya, inda wasu da yawan suka ce tabbas shi Sheikh Alkali Zaria mutum ne wanda baya ɗaukar raini, ko mutum ne wanda baya taɓa ganin cewa an yi abu ba daidai ba ya shiru.
Alhaji Garba, ka san a wani ƙarni an taɓa cewa akuya ta ce a kori kare za ta yi gadi wai saboda tana da saurin jin motsi.
Idan har aka yi abu, duk girman ka, duk ka ba ruwansa da mulkin ka ko matsayin ka ko kuma kai wane ne kai, idan har ka yi abu ba daidai ba zai fito fili ga ma.
Saboda yana cinye musu 'ya'ya.
Kamar yadda mutane da yawa suke ta cewa kamata ya ce da wannan cece kucen da mutane suke ta yi, na ma dai a ce ana cece kucen ne akan yan siyasar Najeriya. A lokacin da yan siyasa suka yi ba daidai ba, babu wani malami da ya fito yayi magana ko ya fito ya tofa albarkacin bakin sa game da Amma yanzu da kaɗan wasu malami ya yi wani abu ba daidai ba, amma sai gashi yanzu an fito an yi ca, inda kuma malaman su ne suka fito suka yi ca akan hakan.
Ma'ana ba wai masu zaɓe ba ne, waɗanda ake zaɓa ne.
Maimakon su rafa sirrin su, su je su same shi a zauna a yi muƙabala kamar yadda addini ya halatta, kuma kamar yadda addini ya tanada, a fito a yi muƙabala da shi ya tabbatar da hujjarsa da gaskiyarsa. Idan ya yi ƙarya, ya yi ƙage, to a hukunta shi, in kuma ya faɗi gaskiyarsa dole a ƙyale shi. Amma a yanzu an yi ca, kowane malami ya samu dama sai tattafa albarkacin bakinsa aka yi, amma kuma ga can sai kashe dubunnan ɗaruruwan talakawa ake ta yi, ana ta zalunta su a wasu sassan jihohin arewacin Najeriya, amma babu malamin da ya fito ya yi magana kan cewa ba ya adalci ba ko ba adalci, ko kuma ya fito ya kalubalanci hakan. Babu wani malamin da ya hakan sai malami guda ɗaya. Wannan an shaide shi kuma shine Sheikh Alkali Zaria, wanda shi kaɗai ne cikakken malamin da ake alfahari da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, ko kuma mu ce Najeriya karankatakaf, inda ragowar malaman karankatakaf aka yi jamu, inda aka tabbatar da cewa a yanzu yan fa neman garau-garau ne, ma'ana yan neman fada ne, domin ba sa aikin su, inda suka zo wato suna aikin yan fada, suna aikin yan siyasa, inda wasu daga cikin malaman ma inda su suka koma cewa su yan siyasa ne, domin sun koma ci da siyasar baki ɗaya, inda har duniya ta riga ta fuskanci haka, kuma duniya ta riga ta shaida hakan.
Shugaban majalisar dokokin jihar Taraba, Honorable Banzena, ya sanar da ficewa daga PDP aka tura 'yan majalisa 15 na PDP sun miƙa takardar ficewa daga jam'iyyar.
Masu gaskiya, masu
Kafin nan bari mu garzaya ɓangaren abubuwa da suke faruwa, musamman ma ɓangaren ta'addanci da ake ta fuskanta a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu za mu samu kuɗan wani cikakken bidiyo ko wani ƙaramin bidiyo wanda wata baiwa Allah ta tona asiri ta bangararka daban-daban, musamman ma ɓangaren garkuwa da mutane da ake ta fuskanta a wannan lokacin. An ce dai waƙa baki mai ita tafi daɗi.
Alama dai wannan kwanansa ya ƙare a siyasa.
Duk mai hankali ya san cewa
A'a wallahi zoron me a hannunku nike.
Rayuwa suka yi sun baro asibiti sun dawo
A to kai ka sani ko daga nan za ka yi ɗauko ka kawo
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, giginya ba ta faɗuwa ƙasa banza.
A ni wallahi na san inda nake abada ba ku iya zuwa dukan.
Kuma baƙo bai san inuwar dutse ba sai rana ta ritsa shi.
To wai shin muna son mu tambaye ka.
Kalma.
Eh.
To duk wannan lissafi dai da kake
Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema in gizo yaƙin da aka yi irin na ruwan da wuce da Tutsi, za a yi yaƙi tsakanin wasu ƙabilu a haɗa gaba ɗaya yaƙi a yaƙi yan uwan Fulani na cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi.
Ayo, mu ai duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki ai sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ai dama sun zama naku mu yaye maku.
Kaga da gaske katotan zargin da ake muku cewa kuna ba da kuɗaɗe domin a dawo jam'iyyar ku, da alama ya tabbata gaskiya kenan.
Kada masu yi muna ba da kuɗi har su mutu har mu mutu su dinga zargin muna
Daman ba ma son ba ma son
Ya haƙuri, ya haƙuri, abubuwan kyau.
ba da
Yanzu kai bari tambaye
Ba ku so.
A duniyar nan mai
yanzu bari tambaye ka dan ta'adda, menene kuke me abin da kuke yi yanzu a daji?
Akan hanyar neman kuɗi.
Muna kare kanmu.
Mun ba da kuɗi jama'a, kun ji muna ba da
Kare kanku, shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku?
Alhaji Garba, ka san a wani ƙarni an taɓa cewa akuya ta ce a kori kare za ta yi gadi wai saboda tana da saurin jin motsi.
Ya mu ma hukuma ne, hukuma ai dama mu ɗin hukuma ne ko baka ga alama ba.
Ya aka yi kuka zama hukuma, haramtacciyar hukuma koko ta Hilani ne?
Saboda yana cinye musu
A'a, eh, haramtaccen hukuma, waɗansu da cikin hukuma suna ba mu kayan aiki.
Ta da ku dinga murna kuna karɓa karɓa ba ku ƴan ƙasa kuka karɓa ba, Alhaji Garba.
Muna yin abin da ya kamata kuma ana ba mu kuɗi. To kaga ai mu ma hukuma ne.
Ma'ana kenan wasu daga cikin hukumomi suna ba ku kuɗi, kun suna ba ku bindigogi kenan da
Ma'ana ba wai masu zaɓe ba ne, waɗanda ake zaɓa ne.
Wannan ba wai ba ne to ko a sashin da ake harbawa ba ku tunanin da yanzu bai kare ba.
To waye ke ba ku wannan harsashi da bindiga?
Alhaji Garba, ban murna kun samu kwandasta in dai ba direba ne kuka samu ba.
To wai wannan lissafin da kake zai hana a shigo cikin mu ne? Duk ka gama lissafin ka da wani kwandonsa da wani giyan mota da giya da waye, duk ka gama. Mota ko ma motar zaka faɗa ka faɗa. An shigo cikin APC kuma mun gode Allah, su masu shigowar ai sun san abin da suka yi wa kansu na gata.
To a yanzu haka jam'iyyar PDP ta ce za ta buɗe ƙofa haɗaka daga sauran jam'iyyu, in ji sabon shugaban ta Kabiru Turaki.
A su haɗu da wa? Allah sarki. Maimakon ya fito ya ce jam'iyyar APC ta ƙare mata, amma dai akwai alama za mu yi alayi, tunda ka san sai ta ƙare wa mutum yake cewa mu yi karo karo. Irin abin na mun je taro gari, amma hotel ba mu da kuɗin ɗaki, ni ina da rabin kuɗin ɗaki, kai kana da rabin kuɗin ɗaki, sai a ce mu haɗu mu.